Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Indo a Birni, kashi na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai a lokacin Rauda ta ce, "Sannu da zuwa ya Mustapha, ina wuni?" A daƙile Mustapha ya ce, "Lafiya," tare da ɗaukar spoon. Daga Mami Rauda murna suke Mustapha zai ci abincin, domin kuwa sun san yana ci ya zo hannu. Da yabo abincin Mustapha ya yi, har zai kai bakinsa sai ya ji ringtone ɗin wayarsa. Mai da spoon ɗin ya fasa kaiwa bakin nasa, tare da ɗaga wayarsa. Ji na ya ce, "Ka samu bayanan? To ka tsaya daidai road ɗin block ɗin, ga nan zuwa yanzu." Tashi Mustapha ya ce wa Abba, "A yi min afuwa Abba, wallahi wani saƙo zan karɓa mai mahimmanci gun wani. Gashi kuma baƙo ne, hanya ce ta biyo da shi ta nan garin zai shige. Idan zai yiwu da an bani saƙon sai na samu na shige." Murmushi Abba ya ce, "Babu damuwa Muhammad Mustapha, ai kana cin abincin gidan nan. Sai Turai je ki ɗauko masa wannan ƙaramar jakar da na shigo da shi." Daga Mami har da ji suka kamar an soka musu mashi cikin ƙirjinsu. Da Mustapha ya tsallake wannan tarkon nasu, sun ji mugun baƙin ciki, haka dole Mami ta shige ta ɗauko wa Mustapha saƙon ta gashi. Karɓa ya tare da yi wa Abba sallama, ya fice da sauri. Tashi Rauda ta ita ma cikin sauri ta bi bayansa, tana cewa, "Ya Mustapha, baka ji ba?" Tsaya Mustapha ya daga buɗe murfin motar tasa, ya ɗago kansa. Karab suka ido biyu da Rauda, wani irin tsinkewa zuciyar Mustapha ya kansa ko neman juye masa yake. Subhanallah ya furta da ƙarfi tare da ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tare da zama cikin motar da sauri yana dafe da kansa. Ya fi minti 15 yana zaune na ambaton Ubangiji kafin ya ji komai ya dawo masa normal. Har lokacin kuma Rauda na tsaye wajen. Bai ƙara dago kai ba ya kalle ta, sai ma wani tsawa da ya daka mata. "Wai Rauda, me kike nema da ni ne? Kin dame ni, kin damu rayuwata. Rauda, duk wani take-taken ki na sani, so na kike, to don Allah zan roƙe ki. Ki ƙyale ni, kan baki a cikin matan da nake burin aura. Baki min ba, dan haka ki sa zuciyarki salama, ki daina wahalar da kanki." Yana gama faɗa mata haka ya sa hannunsa ya ɗauko sarƙar da Momi ta ce ya bata. Ya wurgo mata tare da cewa, "Idan kin ga dama ki ɗauka, Momi sai ta ce na kawo miki." Sannan ya ja motarsa da ƙarfi ya bar wajen. Sahabar takaici Rauda ta kasa motsi daga inda take. Hawaye kuwa ya wanke mata fuska. Sunkuya ta yi ta ɗauki sarƙar sannan ta shige cikin falon nasu. Tsayawa ta yi ta goge hawayenta kafin ta shige su Momi ta yi bedroom ɗinta. Abba ne ya kalli Momi ya ce, "Turai, kamar akwai abin da ke damun Rauda. Na ga yanayinta kamar ya sauya." "Me ka gani Abba Rauda?" Ciwon mami. "Haka dai na gani kamar mood ɗinta ya sauya, ba kamar yadda ta fita ɗazu ba." "To gaskiya ban sani ba dan ban lura da shigewarta ba, amma dai gaskiya babu abin da ke damunta." "Ok, to shikenan tunda haka kika ce. Bari na shige bedroom ɗina, ki samu ki sa a gyara part ɗin baƙin nan." "Shikenan an Rauda, za a gyara." Bayan Abba ya shige bedroom ɗinsa ne, Mami ta yi bedroom ɗin Rauda. Tana kwance ta yi rubda ciki sai kuka take mai tsama zuciya. Hawaye kuwa har da majina. Girgiza kanta Mami ta yi tare da zama ta fuskanci Rauda ta ce, "Shikenan ki yanzu haka zaki zauna kullum kina yi wa namiji kuka? Yanzu ke ba za ki dage a matsayin ki na mace ba, ki jawo hankalin Mustapha, sai ka ce wata wacce ke fito daga ƙauye. Ki tashi ki wanke fuskar ki shirya za ki koma gidansu. Da zama sai buƙatar mu ta biya. Zan miki bayanin duk yadda za ki amfani da maganin. Za mu yi nasara a kansa insha Allah." Cikin kuka Rauda take cewa, "Mami, na haƙura da Mustapha domin ya faɗa cewa baya sona. Kuma mun haɗa ido da shi, wannan maganin ƙarya ne Mami. Tunda bayan mun haɗa ido da shi ne ya furta min cewa baya sona. Na haƙura Mami, na san mutuwa zan yi. Domin soyayya Mustapha ba za ta bar ni nisan kwana." Toshe mata baki Mami ta ce, "Ki daina fita waɗannan mugayen kalaman, dole ma Mustapha ya ki ko ta halin yaya. Magani kuma yana da kyau, ki tashi na ce ki bi umarni na. Ki shirya ki tafi, kar ki yi zuciya akan abin da zuciya ba za ta iya haƙura da shi ba." Tashi Rauda ta yi ba tare da ta ƙara cewa Mami komai ba, ta yi toilet. Shi ko Mustapha yana fita direct wajen mutumin da suka yi waya ya je. Wasu takardu ya bashi sannan suka yi sallama ya wuce bank ya ajiye wa Daddy kuɗinsa, sannan ya dawo gida. A falo ya samu Habib zaune yana danna waya suna game shi da Sharifa. Ware idonsa Mustapha ya tare da cewa, "Yaushe ka dawo kai kuma?" Murmushi Habib ya tare da cewa, "Tun ɗazu na kai 2 hours da dawowa." Zama Mustapha yana cewa, "Ka ce yau ka bar inna da kewa, ni na yi zaton ma ai sai mun bi ka da kayanka ne." Dariya Habib ya tare da cewa, "Wallahi ƙauyen ne ya min daɗi, musamman da na sami Indo. Gaskiya yarinyar ta yi a rayuwa." Taɓe bakinsa Mustapha ya tare da cewa, "Da kishashancin kuɗai ba. Amma in ban da haka me abin burgewa wajen wannan taɓaɓɓiya wacce ta addaba al'ummar garin? Ni ka ga bari na shige, ina da abin yi cikin ɗaki. Tunda na ga kai ma baka da abin faɗa." Murmushi Habib ya tare da cewa, "A fito lafiya, daman ai ni ma ban ce ka zauna ba." Shi dai Mustapha bai tanka Habib ya habura sama. Sharif ne ya ce wa Habib, "Ya Habib, ya Mustapha ya cika masifa, kullum yana cikin faɗa.
Ni tsoron sa ma nake ji wallahi, kuma fa ya Habib an ce duk mai faɗa mugu ne. Har ya ransa Habib ya yi tare da cewa, kullum na ƙara jin wannan magana a bakinka, yayin naka ne yake masifa, har kake cewa mugu, to wallahi idan ya ji ka wallahi sai na lahira ya fi ka jin daɗi, kai dai ka san halinsa. Tura bakinsa Sharif ya tare da cewa, ka yi haƙuri ya Habib, ba zan sake ba. Murmushi Habib ya ce, ya wuce autan mami. Game ɗin suka ci gaba da yi. Sallama Rauda ta hannunta janye da akwati. Amsa Habib ya cikin fara'a ya ce, a'a, baƙon mace ta dawo, in ka mun dawo a daidai kuwa, ni ma ban jima da shigowa ba. Murmushi Rauda ta yi kafin ta ƙaraso ta ce, lallai mun yi anko kenan. Ni ma yanzu ina zaune na ji kawai ina son dawowa. Sharif ne ya amshi akwatin nata yana ƙoƙarin hauraya da shi. Ita kuma ta zauna kusa da Habib suka ci gaba da magana. Mustapha da ya fito da ki a hannunsa ne ya yi turis sakamakon ganin Rauda zaune, yarinyar da ya bari yanzu cikin gidansu. Tsaki ya ja tare da cewa mai ya kawai. Sannan ya sa kansa ya fice ba tare da ya kalle su ba. Girgiza kansa Habib ya cikin takaicin mugun hali irin na Mustapha da nuna mutum ƙiyayya a fili. Da Sina. Tafi take riƙe da kara a hannunta tana rera waƙarta. Ayi yaraye ayye ayye ayi yaraye ayye DJ. Zaman gidan wani tilas ne, ba kanki ne aka fara ba, ba kanki ne za a ƙare ba. ‘Yar tsohuwa mai lalle zo ya nan kun san mata amaryan nan. Maganar da Malam Yakubu kawo ya mata shine ya kasa mata waƙar tata. Cikin murna tana dariya ta ce, La Baba Yakubu kai ne? A rada ban lura da kai ba, ina za ka je da sassafen nan haka? Yo Indo, ina zan je ko idan ba bara ba? Bara zan fita mu samu na cefanen gida. Kai Baba Yakubu, yanzu yanda kake da tiƙeyen ƙaton yaron nan, Sani ba zai je yi sana'a ya kawo maka na cefanen ba? Har sai kai da kake makaho ka je ka yi gara ka kawo kuma ya ci. To a radi ni a gidan ya Tanimu. Yo. To a radi ni a gida ya Tanimu shine yake bada kuɗin cefane. Gashi kuma babanmu yana da idanunsa. Amma dai a radin Allah Sani ya yi asara. Dariya Malam Yakubu ya yi domin ko ya san dukan kan Indo yau dai magana da ta faɗa tana kan hanyar gaskiya, sannan ya ce, to ya za a yi Indo tun da shi ba zai nema ba, ai ni dole na nema ko dan ƙananan yara. Kallon 1000n da mama ta aike ta da siyo kwanon shinkafa da rabin mudun wake ta yi. Sai kuma ta kalli Malam Yakubu ta sake kallon dumin kai tsaye ta ce, ka ga Baba Yakubu, kar ka je baran nan don wallahi na tsani baran nan. Gashi kai kuma ba dan jagora kake da shi ba, ba dai kuɗin cefane kake nema ba. To gashi wannan 1000n ka je ka yi cefane, ba shi kenan ba. Ina ka samo dubin Indodo da zaki bani? Ya tambaye ta cikin mamaki. Karya Indo ta sabga domin ta san idan ta ce masa kuɗin aike ne ba zai karɓa ba, domin ko jinin Indo da Malam Yakubu ya zo ɗaya sosai suke shiri. Sannan ya ce, sannan ta ce, tsintatta ne ɗazu, daman zan kai wa mama ne na ce na yi tsintuwa. Kaga tun da yanzu kai kana buƙata sai ka karɓa. Karɓa Malam Yakubu yana shi wa rayuwar Indo albarka. Kama sandarsa Indo ta ce, mu je Baba Yakubu da raka ka gida, sai ni kuma na wuce gida. Tafiya suka Indo ta raka Malam Yakubu a ƙofar gidansa, sannan ta ruga da gudu ta gidansu. Mama na zaune ta ɗaura ruwa a murhu, tana zaman jiran Indo ta kawo mata shinkafa ta tsinsu ta saka a cikin tukunyar. Sai ganin Indo ta shigo mata hannu ziƙo babu komai. Ya ta akan mama ta shiru ba tare da ta yi magana ba. Kallon ta mama ta yi sannan ta ce, ya ke tsaya a kaina ne, yiwa za ki bani magani, ina aikin da na miki? Kai sai Indo ta ce, shagon ɗan tasin a rufe ne. A rufe kuma cewan mama. To ba ni kuɗin na aika zummalo gidan sa Hadiza ta siyo min. Kallon mama dai tana turo baki gaba ta ce, na yi miki sadaka da kuɗin. Kin yi min sadaka da kuɗin? Mama ta tambaya, ban gane kin yi sadaka da kuɗi ba. Mama, Baba Yakubu kawo ne na haɗu da shi yanzu a gangare, zai tafi bara. Shi ne ya min magana ya ce zai je bara ne ya samu kuɗin cefane. Shi ne ni kuma ya bani tausayi na bashi sadakar dubun taki. Tunda ke kina da mai baki, ya Tanimu. Shi kuma ba shi da wanda zai bashi, Sani ma shege ne baya bashi. Kallon takaici mama ke bin Indo da shi, domin ku yanzu ta fara tsoron lamarin Indo. Ko dai tana da aljanu ne a kanta. Cikin haushi mama ta ce, shikenan kin raya gidan wasu, ke kuma kin kashe naku gidan. Yau wasu za su ƙoshi, mu kuma za mu wuni da yunwa. Yanzu in banda sakarci irin naki kin taɓa ganin inda mutum ya kyauta da abin da ba nashi ba? To kuma wallahi yau sai kin san kin kyauta da dubi. Don ko yau babu mai hana ni cin ubanki cikin gidan nan. Don ko Indo mama ta rufe ta duka, ihu Indo take. Tsakaninta da Allah kamar wacce mama take yanka. Baba Saude maƙwabciyarsu da ta ji ihun Indo ya yi yawa ne sa ta zagayowa cikin gidan. Da yadda kwaci Indo hannun mama tana cewa, haba Mairo, yanzu wannan dukan da kike yi wa yarinyar nan ai yayi yawa, babu kyau fa yawan duka. Ki bar ni mai rana da ke yarinyar nan yau ko zan wuce. Wallahi na gaji da halin yarinyar nan Indo, kullum da abin da yarinyar nan take jawo min. Wasifar yau daban ta gobe daban. Yanzu dan Allah Saude ki duba ki gani, tunda hantsi na ɗaura sanwan abinci. Na aiki yarinyar nan Indo ta je ta siyo min shinkafa, na bata gudan 1000. In ga so yanzu ƙarfe 1 na azahar za ta dawo min. Babu aikin da na yi mata wai ta ce min ta yi sadaka da 1000n, sai ka ce a gidan wani babban attajiri.
Da za ki yi kyautar 1000. Asha, haba, yanzu ke saboda ba ki da hankali, ki ɗauki kuɗin abincin ku ki kyautar. Ba ki kyauta ba Indo, dan Allah mai raki ya haƙuri, ki bar maganar ta shige. Yaran yanzu ne sai da haƙuri, duk yawanci haka suke. Zan haƙura Saudi, sai dai wallahi yau ba zan ba Indo abinci cikin gidan nan ba. Sai dai ta kwana da yunwa. Kallon Indo mama ta ce, za ki fice min da gani ko sai na taka miki wuya, sha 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 mara lissafi. Ihu Indo ta yi, ihu Indo ta ɗauko ta zindama, sai kuma ta yi waje da gudu tana ihu. Rizza kanta Baba Saude ta yi, sannan ta ƙara ba mama haƙuri ta koma cikin gidanta. Tashin jimmalo mama ta yi, ta ɗauki 500 ta ce ta je ta sayo musu shinkafa. Da gudu ta shiga gidan Inna tana ihu. Wayyo Allah, na shiga uku, na lalace, wayyo Allah, mama za ta kashe ni, wayyo Allah, bayana ya kare. Jin ihun Indo ya sa Inna fitowa da gudu riƙe da zani a hannu tana cewa, Subhanallah, wani shegen ne zai kashe ki? Inna, mama sai za ta kashe ni, ta karya min bayana, ta min duka, saura kaɗan ma ta jefa ni wuta. Allah ya kawo Babu Saude ta ƙwace ni, kuma ta ce wallahi yau ba ta bani abinci. Ita mai ran ce ta ce haka, cewar Inna. Me kika yi mata to? Na san dai ruwa baya tsami banza. Tura bakinta Indo ta ce, wai dan kawai ta aike ni da rubu shine na haɗu da Malam Yakubu. Za shi bara. Wai ba su da kuɗin cefane, shine fa na mata sarƙa da kuɗin nace ya je ya yi cefane. Salati Inna ta ɗauka tare da cewa, yanzu daman akan ɗan wannan abin mai ta yi miki wannan mugun dukan? Dan kawai kin mata sadaka kin nema mata lada a wajen ubangijinta. To mu je gidan naku na ji dalilin da ta sa ta yi miki wannan duka. Mayafinta Inna ta ɗauka ta sa Indo a gaba tana mita har gaban Inna. Mayafinta Inna ta ɗauka ta sa Indo a gaba tana mata mita har gaban mama. Ganin Inna da mama ta yi, ta tashi da sauri ta ɗauko mata tabarma tana cewa, sannu da zuwa Inna, lale maraba. Cikin masifa Inna ta ce wa mama, ba na son sannu da zuwanki, ki riƙe ta. Yanzu mai kan dubu shegiya kika yi wa Indo wannan dukan? Saboda kawai ta nemo miki lada wajen ubangijinki. Kunce bakin zaninta Inna ta ɗauko gudan 1000 ta wurga mama ta ce, ga kuɗinki, ladan sadaka kuma Allah ya ba Indo. Duka kuma da kai mata kin take Allah ya isa. Murmushin takaici mama ta yi sannan ta ce, ki yi haƙuri Inna, ki karɓi kuɗinki, ni kan ba zan riƙe kuɗinki ba. Allah ya wuci zuciyarki, ki yi haƙuri dan Allah. A ranar mama Inna ta ce, ba zan yi haƙurin ba, abincin kuma kar Allah ya sa ki bata. Mu je Indo ki ci abinci karki. Mu je Indo ki ci abinci har ki kyautar. Shigewa Indo dai tana yi wa mama dariya har da gwalo. Ta bi Inna suka tafi gidanta. Girgiza kanta ta yi cikin jinjina ƙarfin hali irin na Inna. Ita da ya kamata ta yi wa Indo faɗa, wai ita ce take daure mata gindi. Ya Allah ka shirya min Indo, cewar mama. A hanya Indo da Inna suka bi wajen mahauta. Inna ta siya musu nama sannan suka dawo gida. Zama suka Inna ta dubi Indo ta ce, ki saurare ni da kyau ki ji abin da zan faɗa miki. Duk cikin ƙauyen nan duk wanda ya miki ki masa, kar ki bari a ci kashi a kanki. Domin kuwa na ga an fara sa miki ido cikin garin nan. Dariya Indo ta ce, Inna, yau dama wa zan ƙyale? Yanzu ma jira nake Allah ya haɗa ni da Garba na ci ubansa la'ada waje. Zai sanya min asarar koko da ƙosai na dan uwarsa. Kin ga Indo, tashi maza ki hura wutan nan, yau shinkafa za mu ci da jarmiya. Tashi Indo ta fara kici kicin hura wuta. Domin kuwa Indo babu laifi akwai ƙoƙarin zama ta yi girki, amma idan ta ga dama ba. Suna aikin suna taɗi har suka gama. Cin abincin suka yi, sai da aka yi la'asar sannan Indo ta koma gidansu. Sadaf sadaf ta shirya ta ɗauki allonta ta yi makaranta. Tun da yadda rabi aka tashe su, tafi Indo take ita da Hansai suna zance. Hansai ne ta ce, Indo, ɗazu zan tafi makaranta na ga Lami ta dawo daga tafiyar da ta yi, har take ce min an jima za ta shiga gidanku. Tsalle Indo ta daka cikin murna take, tsakani da Allah sai da gaske yake Lami ta dawo? Wallahi da gaske nake ta dawo, na ganta da idanuna. Wayyo Allah daɗi, Aminiya ta dawo. Ruga Indo ta da gudu tare da mika Hansai allon ta ce, ki kai min gida. Lami Aminiya Indo ce ita da Hansai. Ita ma Lami a tsabibiya ce, sai dai bata kai Indo ba. Shi yasa suka fi shiri da Indo fiye da Hansai. Ai kuwa Indo kicibis suka yi da Lami a ƙofar gidansu. Cikin murna suka ɗine juna, Lami ta ce, Kawas, an daɗe fa ba a haɗu ba, tun ɗazu na je gidanku. Mama ta ce kin je makaranta, har gidan inda na je, ta ce ba kya nan. Ke dai Lami bari, wallahi ba na jin daɗin garin nan ba kya nan. Ayya Lami, ya Mustapha na dai har yanzu bai zo ba, sai sau ɗaya kawai, nan ma bai daɗe ba, ya tafi. Amma ina ga zan lallaɓa Inna mu je birnin nan. Allah in dai har na je ba zan dawo ba. Labarin Habib Indo ta dinga ba Lami, har fistas ɗin da suka yi, ta ƙarasa maganar da cewa, kin ga wata shege kama kuwa da suke yi? Gashi yana da riki sosai, ba irin ya Mustapha ba, kullum yana cikin haɗe rai. Shewa Lami ta sa tare da cewa, ke ƙawata, kwantar da hankalinki, ba sai kin je ba, tunda inda tana cikin garin nan dole zai zo shi. Na baka sa ranki a inuwa, amma gaskiya na so haɗuwa da wannan Habiba. Yanzu dai ba wannan ba, ina za mu je neman magana? Kin san an daɗe ba a yi ba. Shiru Indo tai tana tunani, sai can ta ce, mu je shagon Malam Ibrahim ko za mu samu Garba, mu ci ubansu, daman ina da cikinsa. Mu je, Lami ta ce tare da kama hannun Indo suka tafi. Aiko Garba da ke zaune yana jira a babansu shago, ya hango su Indo suna zuwa.
Tashi Garba ya ruga da gudu, domin ko ya san muddin ya shiga hannun su Indo ya shiga uku. Rufa masa baya suka yi da gudu, amma ina, kafin su iso Garba ya tsere musu. Haushi ne ya kama Indo, cikin takaici ta dubi Lami ta ce, "Shege ya gudu, ranar ma fa aka yi min ya tsere min." Kallon shagon sa Garba Lami ta ce, "Kin ga abin da za mu yi kawai, mu ɗebi biskit da minti mu yi gaba, shi kuma shi kenan ke wasa." Haka ko aka yi, suka shiga shagon suka ɗebi biskit da minti. Suka yi tafiyar su. Indo kam a hanya ta raba yara wanda ta ɗeba, ko ɗaya bata ci ba. Lami ce ta kalle ta ta ce, "Ya kika rabar da naki baki ci ba, ba kya so ne?" "Ina so mana, kawai dai ba zan ci ba. Na san yau sai baban Garba ya kai mu ƙara wajen mai gari akan kayansa, kin ga ba su da hujjar da za su ce na biya su kayansu, sai su je su nemi yaran da na ba su karɓi kayansu a hannunsu. Amma dai ke Indo akwai shashasha, yau su yara ina ruwansu, ai da ki ci da karki ci, akan ke ce kika ci, gara ma ki ci idan ya so a miki hukunci da tushe." Kan uba, cewar Indo, uban waye ya isa hukunta ni akan abin da ban ci ba? To wallahi ba ya isa ba. Uwar kuturu ma ta yi kaɗan ballantana na makaho. Idan kuma aka ce za a hukunta ni, to wallahi shi ma kansa mai garin sai ya gane kuransa. Matsala ta da ke Indo rashin wayo, sai ki yi ta yi, ni wallahi sai na ci. Sai dai duk abin da zai faru ya faru. Na yadda ban da wayan kuma wallahi karki cike ma, ki raba yara kamar yadda ne, idan kuma ke ci to wallahi duk hukuncin da mai gari yanke mana akan ki ne ɗaya. Don wallahi ban ci kaza ba, zan yi aman gashi ba. Sai kuma ki tafiyar ta Lami ta bar Indo tsaye a wajen. Ita ma Indo tsakin ta yi, ta tafi tana zagin Lami cikin ranta. Gidansu ta shige, mama ta samu zaune tana targe. Kusa da Jummalo ta zauna da ke zaune tana karkarwar zazzaɓi. Sai hawaye da ke zuba cikin idanunta. Kallon Jummalo ta ce, "Sannu Jummalo, ya jikin naki?" Hawaye ne ya gangaro fuskar Jummalo, ta ce, "Mutuwa zan yi Indo, don Allah ki nasu ki daina ɓata mama rai. Kin gani zan tafi na barki da mama, don Allah ki daina ɓata mata rai." Kallon ta Indo ta sai kuma ta tuntsire da dariya ta ce, "Kai Jummalo, duk zafin ciwon ne haka, wallahi yau da in nake faɗa maganar nan da kin sha zagi." Tana maganar ne sai kuma ta ga idan Jummalo yana juyewa. Sai kuma ta fara wani irin nishi. Tsoro da Indo ta ji ne yasa ta kwala mama kira da ke madafi. "Mun shiga uku mama, ki zo, Jummalo za ta mutu. Wai daman da gaske ke mutuwar zaki, wayyo Allah." Da gudu mama ta fito daga madafi ta yi kan Jummalo tana girgiza ta. Hijab ɗinta mama ta ɗauko ta sa, Indo ta kama mata Jummalo, sai fito da ita da niyyar zuwa kemis. Amma ina, kafin su ƙara fita daga cikin gidan, Jummalo rai yayi halinsa. Kallon Indo mama ta ga ita bata ma san Jummalo ta rasu ba, cikin dauriya da ƙarfin hali ta ce, "Mu koma Indo mu ajiye ta, ta yi bacci jikinta ya yi sauƙi." Juya suka yi suka kwantar da Jummalo, mama ta ce wa Indo ta je ta mata kiran Inna. Indo na fita mama ta fashe da kuka tare da rungumo Jummalo jikinta tana mata addu'a. Indo bata wani jima ba suka shigo tare da Inna. Da sauri Inna ta ƙaraso ta gaban mama, ganin ta tana kuka ta ce, "Mai da lafiya, me ya faru? Kike wannan ajiyar zuciya haka?" "Inna, Jummalo ta rasu, ta tafi ta banni Inna." Da bas Inna ta zauna a ƙasa tare da sakin kukan ita ba. Sai aka rasa waye zai ba wani haƙuri tsakaninsu. Allah sarki Indo, wato duk inda ɗan uwa yake yana son ɗan uwansa. Kasa kuka Indo ta zauna ita ma kusa da Jummalo, sai kuma ta tashi ta fice da gudu. Ashe baba ta kira, tare suka dawo, baba ya same su, sai sharɓar kuka suke. Haƙuri baba ya ba su tare da musu nuni da cewa Jummalo yanzu ba ta buƙatar kuka a gare su, addu'a take buƙata. Allah sarki rai baƙon duniya. Jummalo kwanan keso ta yi. Indo da Inna ko kwana suke ba su yi bacci ba. Ba shegari da misalin ƙarfe 10 aka kai Jummalo makwancinta. Indo ta sha kuka ranar har idanunta suka kasa buɗuwa. Inna ce ta kira baba ta ce ya je ya nemi waya ya sanar da Haruna rasuwar Jummalo. Haka kuwa aka yi, baba ya kira abokinsa Haruna ya sanar masa. Dutse Local Government. Hira suke cikin falon dukansu suna zaune har Habib, Mustapha ne kawai baya cikinsu. Duban Momi Habib ya ce, "Momi, akwai fa maganar da nake son na sanar da ke. Shi Daddy na sanar masa." "Ok, ina sauraron ka Habib." "Momi, daman ina son jibi idan Allah ya kai mu zan koma London. Saboda ina son zan sanar da su cewa na bar aiki da su. Zan dawo gida na ci gaba da aiki. So idan na koma zan tattaro duk wani abu da yake nawa na dawo. Ba zan fi sati 2 ba zan dawo insha Allah." Murmushi Momi ta cikin murna ta ce, "Alhamdulillah. Daman abin da nake so kenan Habib. Na fi son aikinka a nan gida Najeriya. Na ji daɗin wannan albishir da ka zo min da shi. Allah kuma ya kai mu jibin lafiya." Murmushi Habib ya amsa Momi da amin, sannan ya dubi Rauda ya ce, "Ke malama, wai yau ba za mu ci abinci cikin gidan nan ba ne? Na kamar yau ba ku da niyyar yi." Dariya Rauda ta ce, "Kai dai ka ce yunwa kake ji. Kawai idan ban da haka yaushe ma aka yi breakfast? Ta inda ya Mustapha ya fika kenan, shi ba shi da ba shi shi babu ruwansa da yawan ci." Dariya shi ma Habib ya ce, "Wai dan ma shi Mustapha baya gari. Da yau mun gwada mun gani ni da shi wa yafi wani ci." Kallon mamaki Rauda ta yi wa Habib, cikin zuciyarta ta ce, "Haba, shi yasa tun jiya da ya fita gidan nan ban ga ya dawo ba, ashe tafiya yayi. Na shiga uku, anya wannan maganin nama akwai sa a cikinsa kuwa?" Sharifa ce ta ce, "Momi, da gaskiya Mustapha tafiya yayi babu sallama yau?" Murmushi Momi ta ce, "Eh, shi ma bai san da tafiyar ba.
Sai da ya fita ofis ake sanar da shi ya je Enugu za su gana da wani criminal. Amma ina ga ya dawo gobe insha Allah. Allah ya kai mu Momi, ya dawo da shi lafiya. Da amin dukansu suka amsa, sannan Habib ya ce shi zai shiga ya kwanta. Tashi Rauda ta yi cikin ɓacin rai ta yi kicin, ita da Sharifa suka ban Momi zaune a wajen. Da dare bayan Daddy ya dawo sun ci abincin dare yake sanar da Momi mutuwar Jummalo. Shi kansa Habib ya ji mutuwar domin ya san Jummalo zuwansu da ya yi. Yarinya ce mai nutsuwa da tarbiyya, ga ta da tausayin iyayenta. Daddy ne ya ce Momi, "Aisha, ina ga ranar Laraba za ku shirya gaba ɗaya za mu tafi da Sina ta'aziyya. Da jibi na niyyar za mu tafi. To sai kuma gashi Habib zai koma jimin, shi yasa na ga gara mu bari idan ya tafi, mun kuma washe gari sai mu tafi. Shi Mustapha mun yi waya da shi daga Enugu zai wuce da Sina zuwa. Shi Mustapha mun yi waya da shi daga Enugu zai wuce da Sina, za mu haɗu a can.